Albishirinku al'ummar duniya, a yau muna ƙara tallata muku wannan shago na Shu'aibu Abubakar Lauya mai takalma na maza da mata. A wannan shago na Shu'aibu Abubakar Lauya akwai takalma iri-iri na maza da na mata, na manya da na yara. Ga 'yan uwana matasa masu sha'awan gayu, to Shu'aibu Abubakar Lauya ya shirya wajen share hawayenku da yake fita, musamman yadda yake kawo muku riguna iri-iri. Duk sabon yayin da ya fito zai ƙoƙari ya zo muku da shi domin a ce an tafi tare da ku kun saka new coming. Shagon Shu'aibu Abubakar Lauya akwai riguna iri-iri, jersey da kuma riga naku gayu. Akwai wanduna iri-iri na gani na faɗa a wannan shago na Shu'aibu Abubakar Lauya. Akwai takalma na mata. Ina 'yan uwana matasa masu sha'awar aure da kuma iyayenmu masu sha'awar ƙarin aure. Ina iyayenmu mata, Shu'aibu Abubakar Lauya a shirye yake tsaf da ya kawo muku kaya wanda duniya take yayi a koda yaushe. A wannan shago na Shu'aibu Abubakar Lauya yana maraba da mai siyan ɗaya ko mai sari a duk inda kuke. Ina mutanen unguwar Liman ko mutanen Arabu, ina mutanen Rima ko mutanen Rahaman Wali, ina al'ummar Ɗan Damusa ko jama'ar Gimi, a duk faɗin ƙaramar hukumar Makarfi ko faɗin jihar Kaduna, duk inda kake son kayan Shu'aibu Abubakar Lauya, za a yi ciniki ta online, za a kawo maka kaya har cikin gidanka, ba sai ka tashi ka biyo shi ba. Albishirin ku 'yan sari, kamar yadda ne muku magana, a shagon Shu'aibu Abubakar Lauya za a baka sari na takalma kowane iri ne. In dai ka zo shagon Shu'aibu Abubakar Lauya za ka same cikin farashi cikin sauƙi. Yadda kuke tunani abun ba haka yake ba. Kuma kada ku manta, sayan nagari aka ce mai da kuɗi gida. Masu son farin cikin 'ya'yansu, Shu'aibu Lauya a shirye yake, yana farin ciki da zuwan ku wannan shago nashi mai albarka. Ga mai neman wannan shago na Shu'aibu Abubakar Lauya, zai iya samun shi a garin Nasarawan Doya, ƙaramar hukumar Makarfi da ke jihar Kaduna, kusa da police station ta garin Nasarawan Doya. Ko kuma a tuntuɓe mu a wannan lambar waya kai tsaye 08118154205, ko kuma lambar WhatsApp ɗinmu kamar haka 08054961654. Allah shi ba da ikon zuwa, amin.
Gaskiya mai gida, ban so ka tura yaran nan su kaɗai ba. Sun zo sun zauna shiru, ka san akwai wani mugun ƙwaro a cikin daujin nan. Fatan da nake yi, Allah ya sa ba sun haɗu da shi ba ne ya watsa su.
Ina sane Jagwa. Sabagen san da nake maka shine dalilin da yasa ban haɗa da kai ba. Amma insha Allahu ina gaya maka, kamar yadda muka ce za mu taimaki wannan, za mu taimake shi, sannan kuma su ma in Allah yadda za mu haɗu da su. Saboda in Allah yadda muna tunanin cewa wannan mugun abu ba wani abin da zai taɓa su in Allah yadda.
Kai, lafiya?
Kai, na fasa kanka.
Na tuna da wasiyan mahaifina da ya bani yasa.
To me kake nufi?
Saboda duk wahalar da zan sha, duk uƙubar da zan sha, insha Allah sai an nemo dukiyar nan dai.
Yanzu na ji magana.
Da na yi niyyar sai na fasa kanka da bindigar nan. Amma tunda har ka ba mu ka ƙara mana ƙarfin gwiwa. Saboda haka na ji daɗin haka, kuma tafiyar nan da kai za a yi. Ko kuwa ya gani, Jagwa?
Wannan haka yake oga, wai dama kana da bindiga oga, ban taɓa ganin ta a jikinka ba.
Ina da ita, kai ɗin ma abin da ya sa saboda ina bala'in son ka, don a kaf tafiya mu ba wanda nake so irin ka. Dalilin da ya sa haga na fito da ita kenan.
Eh, zuwa oga.
Yawwa.
Allah ya biya oga.
Saboda in baka ba hankali ba sai na fasa kanka. Ina jin ka.
Gaskiya maganar da ka faɗa a kwanakin nan ta tabbata. Dan na fara jin ƙanshin dukiyar nan a zuciyata, ta fara shiga zuciyana. Dama akwai alamu wanda mahaifina ya faɗa min cewa zan ji alamu in dai na fara dosan dukiyar nan. To na fara jin wannan alamu a jikina.
Sanin sirrin dajin ya sa na gaya maka cewa lallai mun fara tunkaranta. To amma tun da ka ji a jikinka, shikenan.
Lallai kam dama, amma fa ya ce idan har muka dinkari dukiyar nan za mu sha wahala ba ɗan kaɗan ba.
Ba komai. Ai tun da mun riga mun shigo daujin nan, komai wuya, komai rintsi, insha Allahu dukiyar nan sai mun same ta. Ka kwantar da hankalinka. Su ma in ba su dawo ba oga, tafiya kawai za mu yi, in suna raye ma haɗu, in ma ba sa nan kawai mu je mu nema.
Shi yasa nake son tafiya da kai.
Na gode oga.
Saboda kai baka da damuwa.
Na gode, oga.
Maimakon a ce ka karya min gwiwa sai kasance kana ƙara ɗora ni akan hanya. To shi yasa nake son tafiya da kai.
Na gode oga.
Ni na san ko da ba su, in Allah ya yarda za mu karɓo wannan, za mu samu wannan dukiya.
Kuma sa'an nan akwai maganar da ya ƙara tunatar da ni akan haka. Ya ce idan muka tunkari wannan dukiya za mu yi ta ganin abubuwa kala-kala, kada mu taɓa kuma kada mu ci, kuma sa'an nan kada mu waiwaye gurin ma, duk kukan abin da muka ji kada mu saurare shi. Abin da ya mun wasiya.
Dama mu mun saba da yunwa.
Mun saba da haka.
Yawwa.
Saboda haka ga Jagwa nan, yanzu in Jagwa ni zan koma gefe, ko da Jagwa zai je da tsakanin kai da shi, in Allah da sai ya taho mana dukiya. Saboda kwantar da hankalinka, ka sa ƙarfi a zuciyanka.
Saboda haka oga, ba gudu ba ja da baya, yanzu ba tsoro, na cire tsoro a zuciyata. Duk abin da zai faru da ni, insha Allah sai na ga dukiyar nan.
Gaskiya ne mai dukiya, tunaninka yayi kyau.
Na gode oga. Ai wannan gara da Allah ya sa ya ƙara tunani a kai, saboda da ya ba mu wahala inda ya ce zai koma oga za mu iya kashe shi, amma tun da ya dawo da zuciyar shi guri ɗaya, insha Allahu sai mun samu dukiyar nan.
Saboda haka na yi alƙawari in Allah ya yarda ko zan mutu, duk abin da zai faru da ni sai na gano dukiyar nan, kuma sai na karɓo dukiyar mahaifina.
Haka muke so.
Saboda haka mu ma mun haɗa hannu da hannu.
Allah ya biya oga.
Insha Allah mu ma sai inda ƙarfin mai kare akan dukiyar mahaifinka. Saboda haka akan dukiyar mahaifinka muna sa rai dan Allah da sai mun karɓo su.
Ko za
Na.
Ya aka yi?
Da ake ne.
Ni fa gaba ɗaya kwana 2 fa ina gaya ma ko.
Eh.
Oga, gaba ɗaya kwana 2, sati guda kenan mun neme su a daujin nan shiru. Yanzu ma na je na ɗan ƙara zagawa ne, amma gaba ɗaya ni har yanzu ba wanda na gani.
Kai, abun fa da abun dubawa, amma ya kamata fa ka gane mu kula fa sosai fa.
Gaskiya ne.
Saboda wannan abun akwai ruɗani a cikin lamarin nan.
Akwai ruɗani.
Dole sai mun ci gaba da kulawa da taka tsantsan a lamarin nan.
Gaskiya ne. Yau sati guda fa kenan fa muna neman su.
Yau sati.
Shiru kake ji. Eh, wannan ga daujin nan yana da haɗari, ka sani ko? Ko dai masu dukiyan nan sun haɗu ne dai an yi ta ta ƙare ne, mu ba mu san me yake faruwa ba nan.
To, mu dai yanzu kaga dole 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 mu canza shiri, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Mu ƙara taka tsantsan saboda wannan al'amarin ni na ga abin yana da ban tsoro ne.
Eh, gaskiya. Kai ma fa ka kawo magana mai kyau a wajen.
To shikenan, babu matsala, insha Allahu za mu ci gaba da taka tsantsan daga inda muka tsaya.
Bismillah. Kai. Ni fa akwai matsala. Malam ya ce min sati ɗaya yanzu, gashi yau sati 2 ban je gun shi ba. To yanzu abin da zan je in nemi abokina kawai mu tafi gun malamin a san mai ruwa. Gaskiya. Bismillah.
Ba zai amfani da komai ba. Na ba abokina taimako, amma na ce murza wannan kambu. To ni dai ban sani ba ya murza ko bai murza ba, amma na ga har yanzu ba mu haɗu ba ne, amma akwai kayan da na ajiye a cikin jeji. Zan shiga in je in binciko su in duba. Idan na je na gan su, insha Allah ni ma in tattara ina ina in koma cikin gari da sana'a, saboda na ga zaman jejin nan ba zai amfani da komai ba. Na ba shi kambu, amma ni har yanzu ba mu haɗu da shi ba. Amma ina so dai a ce dai na gan shi dai. Amma ni zan fara komawa gari ne, idan ya je ya samo wannan dukiyan ya kawo ta, to ni ma san a ɗan mun wani kasafin, ni ma in ɗan je in ɗan yi in ɗan ƙara jari a shagona. Abin da za a yi dai kenan.
Mun duba, mun duba, mun ga ba mu gan su ba. Wai anya ko baka tunanin aljanin nan shi ya ɗauke su kuwa?
Gaskiya dai ni ma na fi tunanin aljanin ne ya ɗauke su, saboda yau mun kai wa irin sati 2n nan ma ko 3 muna neman su, amma har yanzu shiru kawai kake ji.
Kullum abu ɗaya, abu ɗaya.
Shi ne ni ma abin da nake tunani kenan. Ina ganin ƙila wannan aljanin ne ya ɗauke su.
Ni ma dai na fara tunanin haka. Abin gaskiya ina tunanin ya fara firgita ni sosai fa.
Gaskiya ne, ni ma na yi tunanin haka.
To, yanzu dai mafitan ita ce dai guda ɗaya ce. To, mutumina dai mafitan dai kamar yadda na gaya maka ita ce guda ɗaya a nan. Kawai mu je mu ci gaba da duba wannan mutanen namu.
To shikenan, mu je mu jarraba ko Allah zai sa mu gansu.
Shikenan.
Ka ɗan zo da Allah, ɗan zo. Allah ɗan kiran abokin da Allah gidan nan. Sai zo in ji ni. Wato na gode, na gode, je ka, na gode. Sai anjima. Abokina, na lafiya. Yau na zo ne gun wannan maganar namu, gun wannan malam.
Ok, to shikenan.
Za mu je to ka kinza?
Na kintsa.
Mu je kawai, mu je, na gode.
Allah ka taimaka mini in koma gida. Dan Allah ka taimaka mana. Ni dan Allah ka taimaka mini. Ka taimaka mini in koma gida da girma Allah.
Yayi kai.
Alaikum salam.
Malam.
Na yi babban baki kenan.
Malam, kai baki.
Malam, barka da hutu.
Mun kuma dawa, malam.
Sannu sannun ku.
Dai malam.
Ka ce da kai da wannan mutumin kuma
Wallahi ni na wuni, na gajiya. Ya gida?
Alhamdulillah. Ya aika?
Alhamdulillah. Mun kuma dawa kan maganar nan ne.
Au.
Kasan kusa ya cika.
Alhamdulillah.
Amma
Ai fa kun ga ko ina zaune a nan tun da safe, daman ina tsammanin ku saboda kun san
sati biyu kenan na ma kada mun manta ne.
Saboda kun san baki ba sa yanke mana a nan ko. Shi yasa tun ɗazu da safe ina tsumayin ku daman ku zo tabbas.
Ai gaskiya malam, ba zan manta ba saboda ina lissafa sati 2 kenan yanzu.
Kai, wannan gaskiya kai ka da ƙoƙari wallahi. Kana burge ni.
Ko?
To don haka yanzu ka shirya ne ko za ka je ka
Eh, in ka ce kin ai malam, sai yanzu yankin yanzu.
Ka je, ya kamata ka kintso.
To ka ko yanzu zan je ɗauko wanka in zo mu tafi, tunda ka ce birni ne ko?
A birni ne gaskiya garin.
To zan je malam. Za mu je birni kenan ma malam.
Alhamdulillah, za ku je birni.
Allah sa dai a dace dan abokina ya shan wahala a dajin nan.
Ai na gaya maka ka bar wannan magana, dacewa an Allah da ai muna tare da Allah.
Allah ya sa malam.
Muna tare da Allah.
Kun ce dai addu'a tafi.
Kai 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 kai, addu'a ita ce babba.
Kuma to ai ni ma na ganin haka tabbas.
Ita muka riƙe, kowa yake zuwa gurin mu.
Ai,
Gaskiya ne, malam.
Nake ga
Allah ya taimaka.
Wanda ai
Alhamdulillah.
Allah ya taimaka malam.
Na ji kamar kana da magana.
Eh malam, ya kamata dai a dan sauƙaƙa addu'an nan.
Kai fa na san ka ba tun yau ba.
Ba haka bane malam.
Kai ka gane ko ka ƙyale mu a sha'anin mu daga da wannan din za ku tafi ko kuwa?
Eh abokina, kai za ka samu zuwa saboda yanayin ayyuka.
A ba matsala, zan samu zuwa.
To Allah ya taimaka, za mu sai mu je.
A malam, da girman kujeran ka malam.
Malam, sai mu je mutum ɗako.
Eh, za ka jure dai abin dai da za ka je ka tara a can.
A to ai ni malam, ni addu'an ne dai ban so
Dan na ga kamar ba zai haƙuri ba ne wannan.
A malam, ai shi ma ya waye fa.
Shine.
Ni da na abun nan na ƙauye, ka san mu ne garin ƙauyen nan.
Gaskiya ne. To shikenan, yanzu ina so ku je ku shiryo shaf Ku je ku shiryo shaf shaf insha Allah.
Mun kai malam jiyan ciwon kanan. Ya yi kyau, ya yi kyau malam, ya yi kyau.
Yawwa, a je a shiryo, a je a shiryo.
Ba mu je mu kintsa insha Allah.
Eh, ai shi kamar wannan ma ya kintso.
A to ni ba dan jira ka a gun malam, da in ka zo kawai sai mu tafi tare.
A mu je dai saboda ba san hanyar ka san ta mu ba lafiya.
To yanzu hanyar komawa nan.
Kai, abokina, kai kana da matsala.
To ba matsala, to mu je.
Oga, ya kai da jagwa, ni ba na ji wani ƙara ne a sama ne. Anya ba bibiyan mu ake ba kuwa?
Ka bari za mu yi maganin abu, muna da abin da za mu yi maganin abu Allah.
Oga,
Ba haka ne.
Ƙaran nan fa yana yawa. Saka mai oga.
Ai haka ake so.
Albishirinku al'ummar duniya, a yau muna ƙara tallata muku wannan shago na Shu'aibu Abubakar Lauya mai takalma na maza da mata. A wannan shago na Shu'aibu Abubakar Lauya akwai takalma iri-iri na maza da na mata, na manya da na yara. Ga 'yan uwana matasa masu sha'awar gayu, to Shu'aibu Abubakar Lauya ya shirya wajen share hawayenku da yake fita, musamman yadda yake kawo muku riguna iri-iri. Duk sabon yayin da ya fito zai ƙoƙari ya zo muku da shi domin a ce an tafi tare da ku kun saka new coming. A shagon Shu'aibu Abubakar Lauya akwai riguna iri-iri, jersey da kuma riga naku gayu. Akwai wanduna iri-iri na gani na faɗa a wannan shago na Shu'aibu Abubakar Lauya.
Akwai takalma na mata, ina 'yan uwana matasa masu sha'awar aure da kuma iyayenmu masu sha'awar ƙarin aure. Ina iyayenmu mata, Shu'aibu Abubakar Lauya a shirye yake tsaf da ya kawo muku kaya wanda duniya take yayi a koda yaushe. A wannan shago na Shu'aibu Abubakar Lauya yana maraba da mai siyan ɗaya ko mai sari a duk inda kuke. Ina mutanen unguwar Liman ko mutanen Arabu, ina mutanen Rima ko mutanen Rahaman Wali, ina al'ummar Ɗan Damusa ko jama'ar Gimi a duk faɗin ƙaramar hukumar Makarfi ko faɗin jihar Kaduna, duk inda kake son kayan Shu'aibu Abubakar Lauya, za a yi ciniki ta online, za a kawo kaya har cikin gidanka, ba sai ka tashi ka siyo shi ba. Albishirin ku 'yan sari, kamar yadda ne muku magana, a shagon Shu'aibu Abubakar Lauya za a baka sari na takalma kowane iri ne. In dai ka zo shagon Shu'aibu Abubakar Lauya, za ka same shi cikin farashi cikin sauƙi. Yadda kuke tunani abin ba haka yake ba. Kuma kada ku manta, sayan nagari aka ce mai da kuɗi gida. Masu son farin cikin 'ya'yansu, Shu'aibu Lauya a shirye yake, yana farin ciki da zuwan ku wannan shago nashi mai albarka. Ga mai neman wannan shago na Shu'aibu Abubakar Lauya, zai iya samun shi a garin Nasarawan Doya, ƙaramar hukumar Makarfi da ke jihar Kaduna, kusa da police station ta garin Nasarawan Doya. Ko kuma a tuntuɓe mu a wannan lambar waya kai tsaye: 08118154205, ko kuma lambar WhatsApp ɗinmu kamar haka: 08054961654. Allah shi ba da ikon zuwa, amin. Assalamu alaikum al'ummar duniya, musamman jama'ar cikin Najeriya. A yau muna tare da Alhaji Nura Mai Kankamba, wanda ake ma laƙabi da bakaniken mutane. Alhaji Nura Mai Kankamba, Allah ya hore masa baiwa ta ɗori ko da wane iri ne. Ina mai sabuwar karaya ko tsohuwar karaya ko mai targaɗe ko mai tsagewar ƙashi? Ina wanda haka nan guri yake masa ciwo ko mai tafiya a karkace kamar tsohuwar keke? Ina tsohuwar da take zaune a gida, ciwace-ciwace sun dame ta, ba ta iya tashi? To ga Alhaji Nura Mai Kankamba, bakaniken mutane, mai ɗauri da yardan Allah, nan na kawo kaliya ta samu lafiya. Amma kuma za ku ji daga bakin shi.
Salamu alaikum al'umma, hakika mutanen duniya da Najeriya gaba ɗaya. Ni ne Alhaji Nura bakaniken mutane wanda ke sake karya mutum ya gyara ko da yana gida ba tare na gashi ba. Kuma duniya ta sani ni jikan sarkin maɗoran Najeriya ne wanda ake samu Kankara Local Government, daidai gidan Alhaji Umar Yusuf. Kuma duniya ta sani muna karya kara muna ɗora shi, muna yanka igiya muna ɗora ta. Idan mutum na tahiya karkace ko yana zama da ƙyar tashi da dubara, a nemi lambobin wayata. Ni Alhaji Nura bakaniken mutane, shirye nike da in zo ko in turo yaro na ko a ina nike da izinin Allah, ko da ba nan ƙasai ba ko a wata ƙasa ce. Kamar tsohuwar da ke zama da ƙyar tashi da dubara, kamar mai tahiya yana hutawa, ko wanda in ya daɗe zaune da ƙyar yake tashi, ko wanda sanyi ma mugun kamu. Allah sa mu dace. Domin neman ƙarin bayani za a tuntuɓe mu a wannan lambar waya 09132437009, sai 09078424416. Ana tuntuɓar mu ta wannan lambar waya. Ko a wannan lambar waya 08162233310. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kana ganin wannan wankan naka
Kai, ka san mu ne garin ƙauye nan ba.
Amma fa kana cizon su wallahi.
Mun ni ba za je ba Allah kai.
Ko fa ka ga burge yan birnin nan Za ka zama musu Ƙara sabon malam.
Allah kai. Ya wuya ba wani abun nan wallahi. Za mu yi wanka.
Ruwan malam ba dai sanyi ba.
Ai sa ko da yaushe ina zaune a nan gurin.
Ai inuwar taka malam bara a dinga.
Subhanallah, subhanallah. Wai wannan wa nake gani ne nan?
Malam, eh malam.
Ban fahimta ba.
Kai, na tuna fa lokacin da zan shiga dajin nan, kamar na bi ta wannan hanyar saitin bishiyar nan. Bari mu ta wajen, amma insha Allah na san ina bi ta wajen zan fita gari. Insha Allah na kusa zuwa in kai magani.
Wannan shigan ta 'yan iska.
A malam.
Ne zan gaya ma. Ka gane ko? Kai yanzu wannan ɗan uwan naka.
Malam, birni fa, birni fa za a shiga.
Haka ne, amma malam wannan wankan gaskiya ina yin fa kaman.
A je a canza.
Shikenan malam.
Wannan wankan.
Shikenan ba.
Wannan ai ba wanka bane.
To haka da sun da tune kaza ƙauyen nan fa ni ne babban gaya.
Ka je ka sawo.
Da wannan gaban Aure fa malam hadisi.
ko kana da wanda zaka ɗan bashi.
Ka ji abin da na gaya maka ko?
Eh malam, na ji gaskiya.
To ya kamata ku tashi ku je ku.
Shikenan malam, tunda ka faɗa, amma ni da ƙauyen nan fa da shi nake cin wanka wannan kayan.
Ai nan ƙauye ne kuma can birni za ka shiga.
To ai na an ce su ma.